Mutuwar mutum 39 a turureniyar raba abinci a jihar Anambra da Abuja ta sa Shugaba Tinubu dakatar da dukkan uzurorinsa. Ita kuwa matatar man Dangote ta haɗa hannu da kamfanin MRS don rage farashin man fetur a faɗin Najeriya. Har ila yau, Najeriya ta yi asarar wayoyi sama da miliyan 25 a cikin shekara guda, inda 'yan ƙasar ke cigaba da asarar wayoyinsu dalilin sace musu da ake yi. Jama'a, assalamu alaikum, sunana Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 22 ga watan Disamba shekarar 2024, wanda ya daidai da 20 ga watan Jumada Thani. Hijiran fi halitta na da shekarar 1446. Ga labaran bi da bi. Turureniyar da ta ɓarke yayin raba kayan tallafin abinci a Okija na jihar Anambra da Maitama a Abuja ta yi sanadiyar mutuwar mutane 39 tare da jikkata wasu da dama, wadda hakan ya sa Shugaba Tinubu dakatar da dukkan uzurorinsa. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya faru ne a ranar Asabar yayin da ake ƙoƙarin raba kayan tallafi ga mabukata. A Abuja, mutum 10 sun mutu a wani taron wato na ba da tallafi a cocin Katolika na Holy Trinity da wato ya shirya a Maitama. Turureniyar ta fara ne da misalin ƙarfe 6 na safe yayin da mutane daga Mararraba, Nyanya da Mpape suka yi cincirindo. Shaidu sun danganta hatsarin da rashin kyakkyawan tsari wajen sarrafa taron, inda wani shaida mai suna Jan ya ce da farko kowa ya wato ya zo cikin tsari, amma da rana take to adadin mutane ya ninka. A yunkurin su su sami shinkafar da farko mutane suka fara turereniya. Babban darakta hulɗa da jama'a na Katolikan Najeriya, wato Reverend Father Mike Umo, ya tabbatar da mutuwar mutanen, yana bayyana lamarin a matsayin kira ga tsare-tsare mafi kyau wajen sarrafa taron jama'a. Ya ce an daɗe ana gudanar da wannan aiki ba tare da matsala ba. Wannan mummunan lamari ya nuna tsananin yunwa da ake fama da ita a ƙasar. A irin wannan lamari, mutum wato 29 sun rasa rayukansu har ila yau a Okija da ke jihar Anambra yayin wani taro na raba shinkafa General a wato Obi Jackson Foundation ta shirya. Lamarin ya faru ne a cibiyar Obi Jackson lokacin da taron jama'a ya yi bunƙasa sosai, inda har aka samu turureniyar ƙofar shiga wurin. Shaidu sun bayyana yanayin na wato na rudani, inda tsofaffi da yara suka samu raunuka. Wani ganau ya ce talauci da tsadar shinkafa ne suka haddasa wannan lamarin. Idan ba saboda haka ba, ba za a samu wannan masifar ba. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a martaninsa na wannan kan wannan masifa ya soke duk wasu shirye-shiryen da aka tsara masa a Lagos, ciki har da halartar rageta na jirgin ruwa na shekarar 2024. A wata sanarwa, Tinubu ya buƙaci hukumomi da su tabbatar da tsauraran matakan sarrafa taron jama'a yayin rabon tallafi don gujewa sake faruwar wannan irin wannan lamari. A wani mataki na sauƙaƙa wa 'yan Najeriya farashin man fetur, matatar man ta Dangote ta ƙulla yarjejeniya da kamfanin MRS Oil and Gas domin sayar da man fetur akan farashi mai rahusa na 935 kowace lita a faɗin Najeriya. Wannan ci gaban ya biyo bayan raguwar farashin ex-depot daga 970 zuwa 899 a kan kowace lita. Anthony Chiejina, kakakin matatar Dangote, ya bayyana cewa sabon farashin ya fara aiki a Lagos kuma za a fara aiwatar da shi a faɗin ƙasar daga ranar Litinin. Kamfanin ya kuma tabbatar da cewa wannan matakin ya biyo bayan raguwar farashin ex-depot da aka yi a ranar 24 ga watan Nuwamba, lokacin da farashin ya ragu daga 990 zuwa 970 a kan kowace lita. Alhaji Aliko Dangote, shugaban Dangote Industries Limited, ya yaba wa Shugaba Tinubu bisa tsarin wato tasirin yarjejeniyar musayar ɗanyen mai da naira ga tattalin arzikin Najeriya. Yana mai cewa wannan yarjejeniya ta taimaka wajen rage farashin wato kayayyakin man fetur. Rahotanni wato daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS a turanci ya nuna cewa an yi satar wayoyi guda miliyan 25.35 a tsakanin watan Mayun shekarar 2023 zuwa Afrilun 2024 a Najeriya. Wannan ya sa satar wayoyi ta zama babban laifi mafi yawa a ƙasar a wannan lokaci. A cewar rahoton adadin laifuka da mutane suka fuskanta a Najeriya, an yi nazari kansu wato a wani lokaci. Sakamakon ya nuna cewa satar wayoyi wato guda miliyan 25 ita ce mafi yawa, sai kuma damfarar masu saye da kuma cin zarafin wato ɗan adam. Rahoton ya ƙara da cewa yawancin satar wayoyi ta fi faruwa ne a gida ko a wuraren taruwar jama'a, kuma kusan kashi 90 na irin waɗannan sace-sace ana kai ga rahotonsu ga 'yan sanda. Duk da haka, da yawan rahoton da ake kaiwa, kimanin kashi 11.7 kawai na wayoyin da aka sace aka samu damar dawo da su a kowane lokaci. Rahoton ya ce satar waya ita ce babban laifi da mutum ya fi fuskanta, inda aka kiyasta yawan al'amarin da ya kai miliyan 25 a cikin wannan lokacin. Ƙudurin dokar da ke neman hana amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya ya samu karɓuwa a karatu na farko a zauren majalisar dattawa. Ƙudurin mai taken dokar sauya dokar Babban Bankin Najeriya ta 2007 lamba 7 don haramta amfani da kuɗaɗen waje a wato biyan albashi da sauran al'amura. Sanata Ned Nwodo wato Nwoko, shugaban kwamitin majalisar dattawa ne ya ɗauki nauyin wannan wato ƙuduri. A rahotannin.
Ƙudurin yana da nufin tabbatar da cewa duk wasu wato albashi da za a biya da hada-hadar kuɗi da za a riƙa gudanarwa a su ne wato a cikin gidan Najeriya, dole a yi su da kuɗin naira. A cewar Sanata Nwoko, yawan amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje a tsarin hada-hadar kuɗi na ƙasar ya ƙara dagular da darajar naira, wanda hakan ke haifar da ƙalubale ga tattalin arzikin ƙasar. To jama'a, kar a manta ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. To yanzu kuma za mu kawo muku labarin wasanni, inda za mu ga yadda ake ta fafatawa tsakanin ƙungiyoyi, farko da gasar Premier League inda ake wato bugawa a Ingila, inda za mu ga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta samu Manchester City ta mata ci 2-1, yayin da Brentford ko ta sha kashi a Nottingham Forest a hannun Nottingham Forest da ci 2-0. Arsenal ko ta yi wa Crystal Palace ci 5-1. A nan gida Najeriya ko za ku ga da Kano Pillars ta samu Niger Tornadoes sama ta ci 2-1, yayin da Sunshine Stars ta yi wa El Kanemi Warriors ci 1 mai ban haushi. Haka ma Bendel Insurance ta yi wa Lobi Stars ci 1 mai ban haushi. A gasar La Liga kuwa har ila yau Barcelona ta sha kashi ne a hannun Atletico Madrid da ci 2-1, yayin da Athletic Club ta sha kashi ita ma a hannun Osasuna, wato ta lallasa Osasuna da ci 2-1. Ita kuwa Celta Vigo ita ma ta yi wa Sociedad da ci 2-0, yayin da Mallorca ta yi wa Getafe ci 1 mai ban haushi. To jama'a, kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook domin samun cikakkun rahotanninmu. To jama'a, a madadin ni kai na Sabiu Abdullahi da editan da ya tace labarin, wato Salman Isa Darazo, nake ce muku ma'assalam.